Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Asalinmu kashi na huɗu. An ɗaura auren Ahmad Mahmud Ibrahim and Khadija Yusuf Abdulhamid Mai Turare bracket Hanifa a kan sadaki 300,000 lakadan ba ajalan ba. Dadin su Dr. Muktar hankalinsa a tashe yake, domin Daddy duk dauriyarsa da aka miƙa masa kuɗin sadakin Hanifa, kuka da ya kubce masa a ɓoye. Ya miƙa wa Uncle Abdul ƙanin mominsa Hanifa ya fita. Kowa ya lura, amma babu abin da wani zai iya cewa. Musamman waɗanda suka san shaƙuwarsa da Hanifa, wanda yake jinta tamkar 'yar da ya haifa. Su kuwa 'yan uwan Abba, mamaki irin manyan mutanen da suka gani wajen auren, ga wani girma da suka ga ana bashi. A al'adar Bahaushe, idan aka ɗaura aure, ango daga wajen ɗaurin auren nan yake tafiya gidan su amarya. A yi gaisuwa kuma a sha hotuna. Amma a wannan karon, a wajen taron ma angon neman sa aka yi aka rasa. Mahaifinsa ne ya miƙe ya ce abin gaggawa ne ya samu Ahmad, ya tafi, amma a yi haƙuri. Sai Haidar ba su ji daɗi ba, don ko ba komai sun so ɓoye manufar auren. Amma dole mutane suka fahimci wani abun. Haka aka watse taro domin Allah ya yi wa auren albarka, kowa ya zo. Yaya Faruk ne ya fara shigowa yana dariya, auta an zama, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko hula. Ƙawayenta da kuma 'yan uwanta suka fito suna cewa da gaske an ɗaura? Can sai ga su Daddy da Abba su ma sun shigo, nan fa guri ya fara hargitsewa. Suka fara hotuna suna jan ƙanwar tasu domin ta saki jikinta, don ko kwalliyar ɗaurin aure ƙi ta yi, kayan kawai ta sa aka mata. Ɗauri shi kenan, amma kuma ta fita ta yi kyau sosai. Zubin halittarta ya fito sosai, fuskarta ta yi wani haske, duk da na san sirrin gyaran jiki na ne AOM Palace. Wata tsohuwa ce ta ce, "Ni ban ga ango ba." Sai suka yi shiru. Hajja Gana, ai ango baya nan aka ɗaura auren, amma yau zai dawo. Daddy ne ya saurin faɗin haka yana basarwa, aka ci gaba da hotuna. Kowa ya sha kyau har rana ta yi sosai suka tafi sallah. Ƙarfe 4 daidai motoci suka shigo gidan Abba wajen guda 10, wai na ɗaukar amarya. Ya da ne ya fito ya same su ya ce, "Ku yi haƙuri, sai dai ku ɗau jama'ar amarya su ga gidan, domin a nan Abbanmu ne ke kai kowace mace gidan aurenta da kansa." Suka ce to, suka kwashi masu ganin gidan amarya suka tafi. Daga can sai wani ya zo a mota ya ce an ce kafin a kai ta gidan nata sai an fara kai ta gidan iyayen miji tukunna. Haka kuwa aka yi. Ƙarfe 7:30 Daddy da Abba da ya Haidar da ya Abdul mijin ya Hidaya suka ɗau Hanifa domin kai ta gidan mijinta. Nan fa ta yi ɗan ƙaramin hauka don riƙe momi ta yi ta ƙi cika ta, da ƙyar aka sa ta a mota, babu wanda bata bashi tausayi ba. Abba da Daddy ne suka kawo ta har gurin Baffa, suka yi mata faɗa da shi da Baffan Jigawa da Baffa Aliyu. Baffa Hamza kuwa ko kallon su bai ba, sai taɓa baki yake. Suka shiga da ita wajen Goggo da Inna. Nan ma sun ɗan yi mata faɗa. Hajiya Hindatu yayar su Baffa ta ce, "Sai ki kwana da sanin mijin wata kika aura, domin dole zai auro matar so ba matar haɗi ba." Daddy ransa ya ɓaci sosai amma ya danne. Aka kira wata mai suna Hajjan, aka ce maza raka ta wajen uwar mijinta. Su Daddy suka fita aka yi ta. Nan fa Hanifa ta tabbatar ta shiga masifa. Domin ƴan uwansa ne da ƙannen mahaifiyarsa ne suka dinga yar mata da magana marasa daɗi. Haka matar da ta kai ta ranta ɓace ta jawo hannunta suka fito. Suka dawo wajen Goggo da Inna suka bata kyautar atamfofi da turaruka. Ita dai idan ta a rufe suka raka ta gurin su Daddy ne da kansa ya koma yi wasu Inna godiya ya fito. Yayi har da ne ya dube ta ya ce, "Yaran lifayar." Ta gyara suka kai ta gidanta suka shiga. Tana shiga nan ma ta fara kuka sosai. Daddy ya ce, "Yi addu'a kafin ki shiga." Nan ta yi, ya ce, "Shiga da kafar dama." Ta shiga suka ajiye ta a ɗakin farko na ƙasa. Daddy ne ya ce, "Nana Khadija, mun kawo ki gidanki. Biyayya, sanin darajar miji, duk mun san kin sani, ba sai mun tunatar da ke ba. Ki sani ba ruwan Allah da cewa ba son sa kike ba, idan har kika biyo son zuciyarki zaki ta kai ki ta ba. Ina ji a jikina zaki alfahari da wannan auren Hanifa, Allah ya yi miki albarka." Ya tashi ya fita saboda kukan da yake son kubce masa, don Allah ya sani yana yi wa Hanifa son da ko 'yar cikinsa sai haka. Bayan fitarsa, Abba ne ya matso kusa da Hanifa ya dafa ta ya ce, "Mamana, ki yi haƙuri, na san na ɓata wani sashi na farin cikinki, amma ki yafe ma abbanki. Ki yi haƙuri, Allah yana tare da ke, insha Allah za ki ji daɗin biyayyar nan, Allah ya miki albarka. Za ki alfahari da mijinki insha Allah. Abdul, taso mu tafi kaji." Nan fa Hanifa ta riƙe shi tana kuka mai sosa zuciya. Ya Abdul fita yayi, Haidar ne ya kama ta yana ƙoƙarin raba ta da Abban, da ƙyar ya samu ta sake shi, tana ji tana gani suka tafi suka bar ta a gidan ita kaɗai kamar manya. Tun tana sa ran wani zai zo ko mijinta ta ji shiru.
Ƙarfe 1, ƙarfe 2, nan fa ta fara jin tsoro, ga bacci ya ƙi zuwa, ga ta dama da shegen tsoro, ko a gida ba ta son a barta ita kaɗai. Hankalinta ya sake tashi lokacin da ta duba wayarta ta ƙarfe 3 na dare. Daidai nan fa cikin tsoro ta tashi ta nemi toilet a ɗakin, ta yi alwala, ta zo ta yi sallah, tana roƙon Allah akan ya kawo mata mafita, sannan ya cire mata tsoron da take ji. Haka ta yi ta nafila har aka kira asuba. Bayan ta idar ta fara tunanin ko dai ɗakin da take ne bai shigo ba. In ba haka ba waye kulle ƙofa? Saɗaf saɗaf ta fita waje, ta zo har bakin gate. Ga mamakin ta ƙofa a buɗe ta kwana. Allah ne ya tsare ta kawai. Nan fa ta kama ƙofar ta sa block. Ta dawo jikinta a sanye domin kukan ma ya tafi balle ta yi ta ji daɗi. Ta fara tunanin ko ta kira gidansu ne, wata zuciyar ta ce daga zuwanki gida zaki fara kai complain, kuma ki duba time, ƙarfe 6 bata yi ba. Haka ta dinga sakawa da warwara har bacci ɓarawo ya sace ta. Bata tashi ba sai ƙarfe 1, nan ma bugu ta ji, ta tashi a firgice tana salati. Tashi ta ta gyara lifayar ta, har za ta fita sai ta kalli kanta. Yadda ta baro gida haka take, ba abin da ta canza. Wani bugun aka sake kawai ta yafa ta fita ta buɗe. Yayi da ya ce da su Yaya Yasmin, dukkan su dai yayyanta mata. Ya Nabila ce ta fara shigowa, ta ganta da lifayar jiya. Ta ja ta suka yi ɗaki dan tare suke da matan yayansu su Yaya Haidar. Ba ta so su ganta a haka. Ta kai ta uwar ɗaka, bata tambaye ta komai ba, ta ce maza shiga ki wanka ki canza kaya. Bata yi musu ba, ta shiga ta yi wanka, ta fito ta fito mata doguwar rigar atamfa, ta zauna ta kintsa, ta fita tarar da su a falo. Kowa da ya ganta sai murmushi, amarya amarya, domin ba su ga yadda ta fito ba ɗazu. Ba su kawo komai a ransu. Nan suka yi mata shirye-shiryen abin da za su yi mata da injin wankin da aka kawo mata, suka gyara mata komai tsaf. Shahid da Shiram suka ƙara kawo sabon freezer, wai in ji daɗi. Dama kuma tana da firiji na tsaye mai gidan ƙanƙara haɗe da firij irin mai sama da ƙasan nan, da wata ƙarama da aka sa mata a falo ɗin sama, wanda kuma ya kawo yanzu kuma freezer ce. Duk gidan ƙanƙara ne da ita. Nan ma aka maƙala ta a babban kicin ɗinta. Suka yi mata girki har na dare, sun yi mata wai har da namijin, ita dai ta yi musu shiru. Nabila da Hidaya ne suka janyo ta ɗaki, nan ta fashe da kuka ta fara faɗa musu yadda ta kwana. Ita gaskiya tsoro take ji. Nan fa Nabila ya ɓaci, har mata Haidar ta shigo, ba yadda za su iya tunda ta gansu, suka faɗa mata abin da ke faruwa. Da yake kuma ba wata matsala ce da ita ba, ta ce yanzu me ya kamata mu yi? Ya Hidaya ce ta ce ni a gani na a kira Abba faɗa masa, tunda mu ma gashi tunda muka zo gidan nan ba mu ga alamunsa ba. Yaya Basma ce matar Yaya Haidar ta ce bai kamata a ce an fara magana daga ɓangaren Hanifa ba, a ce mun fara kai ƙararsa, mu ba shi lokaci mu gani. Nabila ta ce Yaya Basma ta dinga kwana ita kaɗai kenan? A'a, na san dole yau zai zo gidan nan Nabila, tunda ya san amana ce a gurinsa. To Nabila ta faɗa tana cewa Hanifa ki haƙuri, sai ta sa musu kuka suna ba ta haƙuri. Da waye da waye suka dinga fita, ta kifa kanta a ƙasan gado. Shirin da ta ji hakan yasa ta fito a hankali tana kiran sunansu. Nan fa ta ƙara shiga ruɗani. Wato guduwa suka yi kenan, ranta ya ɓaci sosai, ta sha kukanta, ta kulle ƙofar gidan, ta dawo ta zauna, ta ɗauki remote ta kunna TV. Har aka yi kiran magarib, ta ɗauki Alƙur'ani ta fara karanta Suratul Waqi'a da Tabara kamar yadda ta saba a gida tsakanin magarib kafin isha, ko kallon abincin ba ta yi ba. Ta yi sallah, ta kuma ɗaukar Alƙur'ani ta fara tilawa har ƙarfe 10:30, nan ma shiru. Tun tana sa ran za ta ji an buga ƙofa tsit. Haka cikinta ya fara kukan yunwa. Rabon da ta ci abin kirki tun kafin a fara sha'anin biki. Ta tashi ta buɗe plate ɗin da suka girka mata abinci, suka zuba mata, ta duba fried rice ce sai ƙamshi take mai da gargajajjen ƙwai. Sai ta sake buɗe ɗayan, shi kuma chicken pepper ne, ɗaya kuma wata 'yar sauce ce ta gas meat, sai wata silba da aka yi haɗin coleslaw. Sai jug ɗin mango juice. Duk wannan ta san aikin Yaya Aisha ne a zuwan abincin mai gida. Murmushin da bata shirya ba ta saki, ta ja kujerar dining ɗin ta zauna, ta zuba a plate, ta yi serving ɗin kanta ta ci, ta ƙoshi. Sai da ta kammala komai ta ɗauki lemon ta zuba. Ta sha, ta dawo kusa da TV, sannan ta tuna inda take, domin dama ita ba ƙaramin abu ne zai sa hana ta cin abinci. Abincin ma mai rai da lafiya, dan ita ko kuɗinta kenan za ta iya ƙunshewa ta girka abin da za ta faranta wa ranta rai. Allah ma ya sani tana son girki, shi yasa ta dage ta koya. Ƙarfe 11:45 ta ɗauke komai ta sa a firij, ta kashe TV, ta koma ɗaki ta yi alwalar bacci, duk da tana jin tsoro haka ta haƙura, domin har yanzu haushin su Yaya Nabila take ji, ta ce ko kiransu ba za ta yi ba. Haka ta yi addu'a ta rufe idonta, bayan ta saka kayan bacci ta ƙudundune a bargo tana kiran Allah da Annabi. A haka bacci ya ɗauke ta, sai asuba shi ma ta kusa makara. Tunda ta tashi ta yi azkar, ta yi tilawa, ta kammala misalin ƙarfe 7 daidai, ta fito falo ta ɗan share-share, sannan ta fara zagayawa gidan. Don tunda ta zo bata yi wa gidan kallon arziki ba. Ƙarfar benen da ke cikin falo ɗin tawu nan ma ta ga ikon Allah, domin duk abin da yake ƙasa yana sama. Sai dai bambancin kayan.
Ta leƙa sosai, ita sai ta fi son saman ma akan ƙasan. Ta ga ɗaki ɗan ƙarami, nan aka ajiye mata keken ɗinkinta. Sai kuma ta sauko ta shiga kicin ɗin falo ɗin, ta fara ƙoƙarin ɗora ruwan tea, duk da ba ta ga alamun kayan abinci mai yawa ba. Tun wanda ta lura kamar tun kan a kawo ta gidan aka ajiye su a kicin ɗin, buhun shinkafa da doya, sai dankalin Hausa da na Turawa, sai taliya katan ɗaya, makaroni ma haka. Bata ga kayan shayi ba. Can gefe ta matsa sai ta ga kwali, ta buɗe, ashe kayan shayin ne a ciki. Ta buɗe su madara da Milo sai shuga. Fakitin Lipton duk ta fito da su ta zuba a abu, daman daga gida duk an kawo mata kayan ƙanshi da spices. An juye mata a container, ta gyaggyara komai ta ɗora ruwan tea. Ta yi mamakin ganin ƙwai, ko dai su yaya ne suka ajiye mata. Nan ta tafasa ta soya biyu da Indomie, ta sauka shayin ta zuba a flask, ta fita falo ta yi zaman karyawa. Dan ta ɗau aniyar ba za ta kashe kanta ba, in ta mutu Momi sai ta fi baƙin ciki har Abban ma, zuciya ta faɗa mata. Ahmad kuwa tun da ya bar gurin ɗaurin aure ya shige ɗakin su, bai fito ba sai dare. Nan ma abokansa ne suka dame shi, ya fito ya gudu, suka rasa inda yake. Shi kuwa yana fita gidansa abokinsa ya tafi Salman. Shi kansa Salman bai san yana nan ba sai bayan sun dawo daga raka Mustapha, shi kuma sun gama neman sa, yana zuwa ya gan shi, yayi ya tashi ya ƙi. Ƙarshe dai ya ce in ya matsa masa zai tafi inda ya ga dama. Haka ya bar shi ya kwana. Washe gari ya kira abokansa suka zo suna masa magana. Bai kula su ba, ya fita ya koma gida. Ba wanda ya sani, ya ɗau kayansa ya tafi Abuja, can ya nemi cuku-cuku ya bar ƙasar a daren ranar, ba wanda ya sani. Dama a ƙa'ida lokacin hutun da ya ɗauka na masters ɗin ya kusa cika, amma zai iya ƙarasawa ta online, in ya so in za su yi exam da graduation sai ya je. Amma zuciyarsa ta ƙi yarda, ya kama hanya ya tafi Australia. Hanifa bayan ta kammala cin abinci fitowa compound ɗin gidan ta yi, nan ma ta yi arba da flowers ɗin gidan, ga wani bene a ɗaya ɓarin shi ma kuma an sa mata komai kamar ba gidan mutum ɗaya ba. Bayan ta sauko ta ji almajiri yana bara, ta buɗe ƙofar tsakiya, ta yi saurin zuwa gate kar ya tafi. Buɗewa dai sai ta ce almajiri ya shigo, sai ta ga wani tsoho ya biyo bayansa. Ta dube shi a ɗan tsorace ta ce, "Malam, lafiya?" Ya ce, "Ni ne wanda aka ce zan dinga gadin ƙofa, ban samu zuwa ba ne sai yau, amma na kawo kayana ma suna ɗakin wajen gidan nan na gefen." Ta ce, "Ok." Suka gaisa, ta ce almajiri shigo, har za ta wuce ta ce, "Mai sunanka baba?" Ya ce, "Garba nake." Ta ce, "Masha Allah." Ta yi gaba, yaran ya biyo ta. "Sharar baranda za ka min har bakin gate." Ya ce, "To." Ta bashi tsintsiya ta shiga kicin ta ɗumama ragowar abincin jiya da ta sa a firji, ta ɗau robarsa ta zuba masa. Ta yi wanke-wanke ta kuma gyara kicin ɗin da ɗakin da falo, ta kunna turaren wuta. Almajirin nan ya gama ya karɓi abincin ya zauna a barandar, ta ce ya ci ya gama ya zo, ya ce mata. Bayan ya gama ya zo ta ce, "Tom, da Allah kayan miya za ka siyo min." Ta lissafa masa kayan miyan da zai siyo mata na 3,000 har da su kabeji. Sannan ta bashi 2,000 ya siyo mata kifi. Nan da nan ta ga yaro ya dawo, ta bashi 100 ta ce, "Na gode." Ya ce, "Don Allah anti, zan dinga yi miki aiki in baki da wani almajirin. Kuma ni ba sai kin bani kuɗi ba, abincin ma ya ishe ni." Ta yi murmushi ta ce, "Tom, shikenan, ya sunanka?" Ya ce, "Nafi'u." Ta ce, "To Nafi'u, ba na son ɗaukar almajiri kai tsaye. Zan sa Malam Garba ya je wajen malamin ku ya faɗa masa, in ya so sai ka dinga zuwa safe da rana da daddare. Amma ba na son ƙazanta kuma ba na son cin amana." Ya ji daɗi sosai, daman bai daɗe da zuwa garin ba. Haka ta sa mayafinta ta je wajen Malam Garba ta faɗa masa, ya je kuwa yi wa malamin su bayani. Bayan ta shiga gida ta ji wayar tana ƙara, Yaya Haidar ne ya kira ta, wai ga su nan za su kai kayan garanta gidan iyayen mijinta. Ta ce to. Haka kuwa suna zuwa ko wajen su Inna aka tafi da kayan. Ƙanin maman Ahmad ɗin ya zo gun su Inna ya ce, "Inna, da kun ba su sun kai wa yarinyar kayanta, tunda mu nan ba mayunwata ba ne ba." Gwaggo ce ta yi masa banza ta ce a kira mama mahaifiyar Ahmad. Ai kuwa sai ga ta nan ta zo. Sai ga suna har da mijinta Alhaji Mahmud da ƙannenta wanda ba su tafi ba. Gwaggo ta ce gara aka kawo matar Ahmad. Na'ima ƙanwar maman Ahmad da suka zo daga Kaduna ta ce, ai da gidansa aka kai. Gwaggo ce ta ce ai nan ya kamata daman su kawo. Faiza ita ma ƙanwar su Na'ima ce ta ce, "Inna da Gwaggo, sai dai idan ku suka kawo wa, amma mu ba ma buƙatar su, sai dai su kai masa shi, tunda ya yarda an aura masa ‘yar mazinaci, mu ba ruwanmu." Ran Inna ya ƙara ɓaci, ta ce, "Kai Mahmud, ka yi shiru baka ce komai ba." Ya ce, "Inna, kawai ina ganin a kai gidan Ahmad ɗin." Gwaggo ce ta ce, "Tom shikenan," dan ranta ya yi kai ƙololuwar ɓaci. Ta dubi waɗanda suka kawo ta ce, "Ku kai wa yarinya ta ci arzikin ubanta, Allah ya saka da alkhairi, babu wanda ya isa ya hana abin da Allah ya tsara." Ita dai Inna bata ce komai ba. Gwaggo kuwa ta yi gaba ta bar masu kawo gara na shirin fita. Ya Hidaya ce sai yayar Momi da matar Yaya Haidar sai maza.
Allah ya so ba komai aka gama saukewa ba. Haka suka fita rai a ɓace, dan ba dan sun kai zuciya nesa ba, da sai an samu matsala. Suka fito suka faɗa wa Yaya Haidar, su ma sun ji ba daɗi, kuma a gaban wan mahaifinsu aka wulaƙanta su. Hanifa tana kicin ta ɗora miya ta ji bugun ƙofa, ta yi sauri ta buɗe, duk a tunaninta Nafi'u ne. Tana buɗewa ta ga har mai gadi ya buɗe musu gate, sun shigo da motar kayan garar. Abin ya bata mamaki, ta tsaya tana kallon ikon Allah. Suka fara sauke kaya zubi-zubi, shinkafa buhu 5, taliya, makaroni, kuskus katan goma goma, shuga buhu 3, fulawa buhu 5, madara gwangwani da Milo, Lipton, gishiri buhu 2, Maggi katan 5, Onga katan 5, Tera, Mr. Tip, Nur, atamfofi guda 10, shadda 10, dublan alkaki, nakiya, gireba, bokiti bokiti. A zuciyata na ce wannan zamanin sun yi wa kansu. A dai wannan zamanin Ahmad ya daɗe yana kwasar garar arziki. Hanifa ce ta kalle su cike da mamaki ta ce, "Yaya, na ganku da kayan nan, ba ku je can ɗin ba ne?" Ke dai mu je ciki. Yaya, amma malama ba cewa ne mu je ciki ba? Shu dai ta koma suka biyo ta suka zauna a falo. Hanifa, Allah ya haɗa ki da dangin miji 'yan iska. Ni kuma nace marasa rabo kuma ba. Ga kayan nan ki raba wa maƙotanki su dublan. A'a Hidaya, ta bari mijin ya zo sai su san yadda za su yi, cewar anti. Yaya Basma kam kuka ne kawai bai zubo mata ba tsabar takaici. Antin ce ta kuma cewa, Hanifa, ni dai abin da zan ce ki kama kanki, kar ki yarda a sa kafa a taka ki Hanifa, kar ki yarda da wulakanci domin na ga ƴan uwan mijinki ba su da hali. Ki kula ki jure komai amma ban da wulakanci. Kin ga yanzu an ce mu dawo da wuri. In har ki ga bai magana akan kayan ba, ki fitar ki raba wa maƙotanku su dubulan ɗin. Idan mai inda ma mai buƙatar ma kayan zaki ya bashi har kayan abinci. Ta ce to, suka kama hanya suka fito. Yaya Haidar ne ya ce, Abba ya ban sadakin ki, zan tura miki ta account ɗinki. Na san kina da kuɗi a hannunki. Ta ce, yaya na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta ce, yaya, ni kaɗai nake kwana a gidan nan fa. Don Allah ku bani Islam ko Sajida su dinga taya ni kwana. Yayi Hidaya ce ta ce, kar ki damu, ba ke kaɗai kike kwana ba, kawai ganin sa ne ba kya yi. Yaya, ni dan Allah ku bani mai taya ni kwana, ina jin tsoro. Hanifa, haƙuri zaki, yaran nan suna makaranta. A katse musu kuma? Ta ce, wallahi yaya zan biya a sama musu makaranta a nan duk wacce za ku bani. Hidaya ce ta ce, to sai dai Islam, dan kin ga ita Sajida sauka za su yi a islamiyyar su. Hanifa, ki haƙuri, za mu yi shawara, duk wanda zai taya ki zaman za ki ji daga baya. Haka suka tafi suka bar ta tana mamakin su. Ba taɓa tunanin za su yi mata haka ba. Komawa ciki tai tana duba kayan abincin da suka zuba mata a sto ɗin. Ta ɗauko plate ɗin ta ɗibi dubulan ta zauna tana ci tana tunanin duniyarta. Haka ranar ma ta ƙare ta ta kwana ita ɗaya a gidan nan. Wasa-wasa zai sai da ta yi kwana 5 tana kwana ita kaɗai a gidan. Babu alamun mutum ko kuma dalilinsa. Ranar ta kira Yaya Haidar ta fashe da kuka. Yake ce mata ta yi haƙuri, shi yanzu sun koma Abuja. Hidaya ta tafi Kaduna. Nabila yaranta maza ne kuma ba masu wayo ba. Kuma kin san Halimatu mijinta baya son bada yaransa. Ki yi haƙuri, na san kullum yana kwana a gidan. Ke ce dai ba kya ganin sa, amma in dai kika ƙara kwanaki biki ji motsin sa ba, sai a faɗa wa Abba yi wa iyayensa magana. Kafin su ƙara maganar ta katse domin ta fahimci kowa baya son yayi nesa da ɗansa ne. Kuka ya sake kubce mata, kamar bata yi musu bauta ba. Duk sallah babba ita take ta yaya Basma aiki, su kuma duk haihuwa sai ta je ta yi musu, duk da suna samun mai zama, amma ka za su takura Abba ya ƙara basu ita saboda Yasmin bata cika son zuwa ba. A zuciyarta ta ƙudurce tunda haka ne insha Allah matsalarta ko za ta mutu ba za su ƙara ji ba da yardar Allah. Za ta yi haƙuri da duk yadda ta samu kanta tunda ma ta kusa resuming school, tana fita za ta dinga jin daɗi. Haka ta yi haƙuri ta ci gaba da rayuwa da ita, ba ta ƙara kiran kowa akan matsalarta ba. Tsakaninta da su gaisawa, ko da sun tambaye ta sai ta ce babu wata matsala. Yanzu har ta kai wata 1 da bikinta, kuma ya rage saura one week ta koma makaranta. Duk abubuwanta ta sa Momi ta bawa Shahid su kawo mata. Yanzu ta fara sabawa da sabuwar rayuwarta, daga ita sai Nafi almajiri sai Malam Garba mai gadi. Haka ta fara shirin makaranta, ta kira Abbas ta ce Monday za ta koma school. Ya ce, to ai mijinki zaki faɗa ba ni ba. Ta ce, daman Abba na faɗa masa, kawai gani na yi ya kamata kuma na faɗa muku. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shirin. Ya rayuwar gidan Hanifa za ta kasance? Shin ina mijinta ya tafi? Zai dawo ko ba zai dawo ba? Wace matsala kuke tunanin za ta fuskanta a wajen dangin mijin? Matakin da Hanifa ta ɗauka a kan ta daina faɗa wa kowa matsalarta ya yi daidai ko bai yi daidai ba? Ya dace su Yaya Haidar da ya Hidaya su hana ta ɗansu domin ya dinga taya ta kwana? Za mu so mu ji ra'ayoyinku ta cikin comment kafin zuwan shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a